A dangane da maganar da Malam Sani Yahaya Jingir ya faɗa na cewa ya je Kebbi wa'azi, ya je ya dawo lafiya a jirgin sama. To na ga mutane, ina jin hankalinsu ya tashi, amma ni abin da na fahimta, ni yanzu fahimta ta zan faɗa, abin da na gane dangane da shi. Na farko, kamar yadda muka sani, da sauri sauri, musan Alkur'ani, Allah subhanahu wata'ala kamar yadda ya bayyana yadda rayuwar ɗan adam za ta kasance. Na farko yana rauni, yana ɗan jinjiri, sai ya dawo matashi mai ƙarfi a jikinsa, saurayi kenan. Allah subhanahu wata'ala ya sa masa ƙarfi na jiki na zai iya yin duk abin da ya ga damar yi, wato wanda ake da ƙarfi. Daga baya kuma sai kuma ya koma mai rauni kamar yadda yake mai rauni a farko kenan. To kaga raunin ƙarshen nan shine raunin tsufa. Na farko, ba wai ina so zan wa Malam Jingir uzuri da cewa abin da yake faɗa tsufa ne ba, amma kusan tsufa na taka muhimmiyar rawa dangane da abubuwan da yake faɗa ko yake yi. To amma mun sha faɗa muka ce ya kamata waɗanda kuma ba ma ni kaɗai ba, da malamai da waɗanda ba malamai ba, sun sha faɗar cewa waɗanda suke tare da shi ya kamata suna masa nasiha, suna faɗa masa gaskiya kan abubuwan da ba su da amfani ya faɗe su, ko kuma faɗar su zai zubar masa da mutunci da kima. Duk da akwai malaman da suke fitowa suke cewa wai wane ne ake gani da mutunci yanzu a arewacin Najeriya ko malami ko wannan ƙarya ne, ba daidai ba ne ba. Akwai maganganun da idan ka yi su dan wani ya zage ka, to sai dai mutumin banza ya zage ka, amma mutumin kirki ba zai zage ka ba. To kaga wannan dan mutumin banza ya zage ka kan abin da ka faɗa na gaskiya, wannan dama shi mutumin banza ne ai, ba a ta tasa. Amma ka faɗi abin da mutanen kirki ma da kansu za su yi Allah wadarai da kai, to kaga wannan ka zubarwa da kanka mutunci, kuma shine abin da musulunci baya so. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama a koda yaushe abin da yake nuna mana mu musulmai, ka kare mutuncin kanka, kada kai abin da zaka zubarwa da kanka da kanka mutunci. Wannan a musulunci ba kyau. Abin da na fahimta shine, wato wani abu ne wanda yake a ɓoye wanda Malam Jingir ya fito da shi wanda ba mu sani ba. Tunda shi a jirgin sama yake yawo, ya je kowace state, ya je kowace jiha da sauransu yawonsa. To ashe a gwamnatin Tinubu nan ba mu sani ba, ashe wataƙila ko farkon gwamnatin, ashe an fara kidnapping a jirgin sama, har 'yan jirgin sama ana tarewa hanya, saboda shi ya san da haka wataƙila. Shi yasa yanzu da ya hau jirgin sama ya je Kebbi, ya ga wannan tafiyar wataƙila ba a samu masu tare musu hanya kan jirgin sama ba, shine yanzu ya dawo ke godiyar cewa an samu tsaro, saɓanin da in sun hau jirgi za su je Kano ko za su je wani gari ana tare su, yan fashin daji mai yiwuwa kidnappers sun taɓa tare shi a jirgin saman da ya taɓa hawa a baya a ƙarƙashin gwamnatin Tinubu ɗin nan. Domin in ba ƙarƙashin gwamnatin Tinubu ba, babu inda muka taɓa jin wani ya fito a matsayinsa na mai yawo a jirgin sama ya je ya dawo sai ya ce yanzu ya je ya dawo hanya lafiya lau, akwai tsaro. A gwamnatin Tinubu ne muka taɓa ji. To kaga tunda mutum ya hau jirgin sama ya je da ya ce akwai tsaro, to wannan shi yake nuna cewa akwai wani sirri a da wanda aka munafanci mutane ake ɓoye musu cewar a da ashe, ko kuma wata 6 da suka wuce ko shekara ɗaya, ashe ana kidnapping ta hanyar jirgin sama. Mutanen da suke hawa jirgi ashe ana tare su a hanya. Aka munafunci mutane ba a gaya musu ba. To Malam Sani ya tona asiri, ya nuna ashe a gwamnatin Tinubun nan ashe har ta yi lalace wadda yan kidnapping suna tare hanyar jirgin sama. Amma shi yanzu tafiyar da ya yi Kebbi ya je ya dawo, ba a tare shi ba, ya je ya dawo ba a tare masa hanya ba, haka ya je dawo lami lafiya kamar yadda ya faɗa kenan. In kuma ba haka yake nufi ba, cewa ba a yawon da ya yi a cikin gari, a inda ya je ya zagaya daga gurin da ya wa'azi zuwa inda ya zo airport ya zo ya shiga mota, nan ne yake nufin cewa an samu tsaro. To ina jin to in haka ne, ashe shi ma dai again, ashe Kebbi ta yi lalace wadda daga airport zuwa cikin gari nan ma ana kidnapping ashe. Amma mu ma nan ma ba mu sani ba sai a bakin Malam Sani Yahaya. Duka Malam Sani Yahaya yake gaya mana wannan. Ko kuma abinda Malam Sani Yahaya yake faɗa ɗin nan shine abu na uku, shine asalin san rai da san zuciya da ƙin Allah da wato tsabagen idansa da ya rufe wajen ta ƙarfin tsiya sai ya yabi Tinubu, hatta akan abin da Shi Tinubun bai yi abin yabo ba. Wannan wataƙila ya zama na ukun nan mai yiwa, ko kuma ya zama na biyu, ko kuma ya zama na farko da na faɗa. Idan ko ya zama shi a matsayinsa na malami, sai ya zama na ƙarshen da na faɗa shine idansa ya rufe saboda ƙaunar da yake wa Tinubu, ya zo yake yaban Tinubu kan abin da bai ba na ba da tsaro ga rayukan al'umma. Ga can ana kashe mutane a Sokoto, Zamfara, Kebbi da wani yanki na Neja, amma Malam Sani Yahaya maimakon ma ko addu'a yayi ya ce Allah ba mu zaman lafiya, ya je ya dawo shi lafiya, to amma Allah ba mu zaman lafiya sauran garurukan da ake ci gaba da kashe al'umma da sauransu, ya dan ja hankalin gwamnati ko da dabara ne. Malam Sani Yahaya bai haka ba, sai nuna cewa an samu tsaro. To abin da bayanan Malam Sani Yahaya yake nunawa, gwamnatin Tinubu ta yi lalacewar da har akan jirgin sama ashe an fara kidnapping, an fara tara hanya, 'yan fashin daji suna tare hanyar jirgin sama. Ko kuma abu na ƙarshe wanda da shi zan rufe, Malam Sani Yahaya lokacin da ake bashi labari yake jin labarin ana tare jirgi tun daga zamanin Buhari da ake tare jirgin ƙasa, shi ya zata ina jin jirgin sama ake tarewa. Ni a tunani na fa kenan. Da ake bashi da yake jin labarin cewa an tare jirgin ƙasa zamanin Buhari ɗin nan, aka ce an buɗe musu wuta, an yi kidnapping ɗinsu, an sace 'yan jirgin ƙasa, ina jin shi ya zata fa jirgin sama ake nufi. Abinda na yi tsammani kenan. To ya kamata ku waɗanda kuke tare da shi ku ce masa ba fa kidnapping ɗin da aka taɓa yi kwanaki ba 'yan jirgin sama aka wa ba, 'yan jirgin ƙasa aka yi wa. Wai in bai gane ba kenan. In ko ya gane, ya san wancan kidnapping ɗin na zamanin Buhari ba jirgin sama ake nufi ba, jirgin ƙasa ake nufi. Sannan a jirgin sama ba a taɓa kidnapping ba, don ba mu taɓa ji ba. In an taɓa yi mu ba mu sani ba, to yanzu ya ba mu labari. Sannan ba da tabbas na abin da ya faɗa cewa an samu zaman lafiya waɗannan jihohin na irin su Zamfara, Kebbi, Katsina da sauransu, amma ya fito yake faɗan wannan maganar. Da wannan shine ƙarshen lalacewa. Kuma mu babu abin da za mu yi sai dai mu ce masa idan irin su a matsayin su na manya ƙarshen lamba, ko da ba malanta ba a shekarunsa, wanda ni na san yanzu maganar shekara 80 ake ko sama da haka shekararsa kenan, in dai aka ce su a matsayinsu na manya su ne za su dinga fita suna irin wannan, to ai yara kuma me za su ce? Kaga yara su kuma, domin da na gaba ne ake gane zurfin ruwa, domin da su ne za a yi koyi, ko da a ce su ba malamai ba ne ba, su ne manyan da za a kalli abin da suka yi. Mutum ko da malami ne, ko da kai malami ne a yanzu, a inda da akwai tarbiyya, shekarun Malam Sani Yahaya sun kai adadin da ko shi ba malami ba ne, kai kana yaro ko kai malami ne, zaka iya kallon wani abu na rayuwarsa kai koyi da shi saboda shekarunsa. Amma abin mamaki kuma shi a matsayinsa na malami shine yake fitowa yake irin waɗannan maganganun. Ba daidai ba ne ba. In kana son Tinubu ba shi yake nuna cewa ba za ka faɗi gaskiya a kansa ba. A'a, za ka faɗi gaskiya. Inda aka yi kuskure ku faɗa a gyara, inda aka yi daidai ku yabe shi, ba abin da ya dame mu. Amma a lokacin da ake kashe al'umma, a lokacin kake fitowa kake cewa an samu tsaro daidai, saboda kai baka da matsala in duk abin da kake buƙata na a baka tsaro, tunda ka ce kai baka karɓan ko sisi, baka kaza, har rantsuwa kai mun ji, tunda ba a gaban mu ba a ɗau kuɗi an baka ba, maganar kuɗi bace. Amma 'yan sandan da suke raka ka da sojojin shugaban ƙasa, in shugaban ƙasa ya ce a janye maka su, za a janye su. Wannan tsaron da ake baka na jami'an tsaro su ne bribe da ake baka, su ne cin hancin da ake baka. Don wayannan kuma ai ba za ka ce babu ba, ba za ka ce 'yan sandan Najeriya ba su raka ka ba, ba za ka ce ana maka convoy na jami'an tsaro ba. Wannan ma it is a part of bribe. Wannan ma cin hanci ne. Saboda haka wannan cin hancin da ake baka na wa'incan mutanen da suke raka ka, abun da kake tsammani wannan abun zaka zai dore. To saboda haka baka jira mu mu gaya maka cewa duk abun da ka faɗe shi a wannan duniya ɗin, in ka je lahira zaka maimaita shi. Domin Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, ka faɗa mutane a gurin tafsiri, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Allah ya ce wa kullu shay'in ahsaynahu kitaban wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsihi wa man dalla fa inna ma yadhillu alaiha wala taziru waziratan wuzira ukhra wa ma kunna mu'adhabina hatta nab'atha rasula. Duka waɗannan ayoyin kai tafsirin su, ba wani fassara maka da za a yi. Amma ka san abin da kake faɗa ɗin nan ba daidai ba ne ba, kuma za ka maimaita, wallahi sai ka maimaita shi a gaban Allah. Ba daidai ba ne. Kai a shekarunka me kake nema? Ba abin da kake nema. In kuɗi ne, already kana da shi tun kafin Tinubu ya zama shugaban ƙasa. Abin da Tinubun nan ya baka ba zai baka abin da tun da ka tara ba.
Kuma idan baka ji tsoron faɗar maganganu a zamanin mulkin soja ma da in an kama mutum ya ɓata, yaya mulkin farar hula zaka dinga irin wannan? Kuma Muslim Muslim ticket da kake ƙoƙarin lalle sai ka kakaba mutane, ko a baya ma mutane suka yadda, yanzu suna da zaɓi, in sun ga dama su yi, in sun ga dama suka ce ba za su yi ba, ba abin da za ka yi. Ba daidai ba ne. Kuma wannan kana korarwa ma, in har kamfen kake wa Tinubu, wala koran man mutane kake yi. Shi in yana da hankali ya kamata ya gane kana koran mal al'umma. Dan wala duk sanda ka irin wannan maganar, wallahi sai Tinubu ya rage mabiya, kuma kai ka jawo. Amma ka fito ka faɗi gaskiya kan abin da shine gaskiya, sai ka ƙara wa Tinubun ma mabiya, a ce a ci gaba da tsayawa a soshi tunda kuna gaya masa gaskiya, wataƙila zai gyara. Amma ku kasa gaya masa gaskiya, sai taron ku ya zama taron tsintsiya babu shara. Kuma ba za a gaya muku ba, kawai an gaya muku ku ce ma yara ne, mu yara ne, ba mu da kunya, yaushe ma muka karatu, mun ji ba mi ba, tunda ku kuna tare da Bin Amu dan Ba'ura, ku ne, kai ne ma dan Ba'ura din. Saboda haka maganganun in sun yi zafi, wanda ya ga zai iya mayar da martani ya mayar, kawai sai mu iba tare.